Gaske daga wasa. Daga wasa.
Kanka shi daɗe.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau, ranka shi daɗe.
Ba ba ku tattauna ba ko?
Ranka shi daɗe, ai da ba dan ka tura wannan to da ni ba, ai ranka shi daɗe ba zan gane nan wajen ba. Da ina ga wajen ma tsoro ba zai sani ba zan shigo ba, ranka shi daɗe.
Maganar da ka ce za ka gaya mun, dan na san ya shafi Mufida, yasa na matsa zo in ji magana.
Ranka shi daɗe, ai wannan baki na ne ke so gaya magana, amma ba zuciyata ba, ranka shi daɗe. Eh, baki na lokaci ke so gaya magana saboda ganin ƙarfi kamar ranka shi daɗe, amma ba wata magana wallahi, ranka shi daɗe.
Sultan baki? Kana nufin yanzu ka fasa faɗa min kenan?
Ranka shi daɗe, na gaya ma ba wata magana, baki na ne da matsa ke so gaya ma magana, amma ni zuciyata ba magana ta gaya ma, ranka shi daɗe. Ai da zama da wajen Mufida. Eh, na biya na ganta ce na mun haɗu da kai mun gaisa sosai, ranka shi daɗe.
Ba za ka iya faɗi ba? Yaro, zan baka 600,000 idan har za ka gaya mu.
Eh? Dubu?
600,000.
Wallahi wallahi ranka shi daɗe zan gaya maka. Amma dan Allah dan Annabi, ranka shi daɗe, ka kafa su auren Mufida. Dan Allah ka gaya ma kowa. Ai iya ku uku ne a nan wajen ko? Eh, ranka shi daɗe? Wallahi zan gaya maka. Ranka shi daɗe, na rantse har ga Allah zan gaya maka.
Kar ka damu. Ka dai fara faɗa mu.
Abin da ya faru, ranka shi daɗe, a makarantar mu, ni na kusa da ɗan kusa da Mufida ne sosai, haka muke gani da aiki. Aure aka ɗaura, ranka shi daɗe, daga wasa kawai aure aka ce ya zama gaske.
Sai suka aure.
Daga wasa, daga wasa. Daga wasa, daga wasa.
Na kasa yarda da abin da gayan nan ya zo ya faɗa min. Ta yaya za a ce Mufida matan aure ce? Wancan ranar wani ya zo ya ce min shi mijinta ne, yanzu kuma wannan ya zo ya faɗa min ta yi aure daga wasa.
Daga wasa. Daga wasa.
Wannan al'amarin cike yake da sarƙaƙiya a cikinta. Ya zama dole in je har makaranta in same ta, saboda Mufida kaɗai ce za ta iya fidda ni cikin duhun da nake ciki a yanzu haka.
Daga wasa. Daga wasa, wasa, daga wasa, wasa, daga wasa. Daga wasa, daga wasa.
Ina son irin wannan kallon da kike min, sai na dinga jin wani shauƙi a zuciyata.
Hararka ne malam, ko baka ganewa ne?
Ƙwarai da gaske, ba na gane komai idan har ina tare da ke matata. Duk abin da kika yi min sai na ga daidai ne. Ba ma na iya bambanta fari ko baƙi.
Kaga kai, ni fa bani da lokacin sauraron wa'innan kalaman naka. Ni wucewa ma zan yi.
Ai ban gama magana ba.
Ai ni maganar ka ba ta da wani muhimmanci har da zan ma ba ta lokaci.
Ai ba sakin bani wani lokaci mai yawa ba. Kawai dama ina so na faɗa miki ne, ina son na samu Abba a yi magana. Domin ina so ki tare a gidana nan ba da jimawa ba.
Wanda kake nufi? Ka yi hauka ne? Wai tsaya ma tukunna, ni ce zan tare a gidan naka? Wai wani gidan naka ma kake nufi?
Gidanmu.
Mu je daga wajen. Ina son ne ka kai ni in ga inda zaka ajiye matar ɗan gwamna ko?
To mu je.
Daga kallon idanu so ya shiga, nan take na ji harbi a zuciyata. Daga wasa, daga wasa, daga wasa, daga wasa.
Ba wani labari fa daga gurin shi.
Ba wani labari? Sai an nemo ta. Ya zama dole a nemo ta. Kawai ya zama dole a nemo ta ne kawai.
Ya na ga ka canza daga yanayin da na bakka?
Na canza? Na canza? Akwai labari. Shiga mota, akwai labari. Kalla ka gani.
Yaushe hakan ta faru?
Wannan shine dalilin da yasa na ce dole sai an nemo ta. Ya zama dole mu nemo ta. Kaga saboda wannan abun, duk wani contract da muke da shi da muka yi signing na music endorsement gaba ɗaya duka an sauke. Yanzu duk wani platform ma waƙoƙi na gaba ɗaya an yi ƙasa da su yanzu haka.
What? Contract ɗinmu?
Ke hatta abin haushi, fans ma da zai kira ka, fan ya kira ka ya baka encouragement, ya baka meme ma godiya, ya baka ƙarfin gwiwa. Su ma yanzu in fan ya kira ka, wallahi sai zagi. Ka dai duba irin wannan abin da ya faru. Wannan ma da text da komi da komi. Ina za kai gaba ma an muka yi haƙuri da wannan nonsense din. Let me tell you, wallahi har na abinci sai ya gagare mu. To kaga yanzu ya zama dole dole, ko ya zami ko ya zami, ya zama dole mu nemo yarinyar nan. Ita kaɗai ce kawai za ta iya fitar da mu a cikin wannan kunyan. Ita kaɗai za ta iya gaya ma duniya ga abin da ya faru a yadda. Ka gani dai innocent ne, ban san abin da ya faru, ban san ya aka yi ta shigo cikin gurin nan ba. To amma yanzu ta ya zan fidda kaina? Yarinyar nan ce dole dole ya mun nemo ta.
Ya zama dole a nemo ta.
Yanzu abin da nake so da kai bash, ya zama dole cikin mutanenmu a je a bincika, a samu mutane duk a yayyada, a rarraba, a sa neman yarinyar nan ko ta ina, ko ya za a yi maga yarinyar nan. Kai ma kanka ya kamata ma kai limiting yawonka. An san mu da kai, duk inda ya gani an ganka. So kai kanka ma yanzu target ne. An ce dama every shaking tree is a target. To in kai wasa, kai kanka ma za su yi ma illa. Dan Allah mu baza mutanenmu, ko ya za mu nemo yarinyar nan kawai. Kawai abin da ya kamata kenan ba shi.
Ko baka ne ba?
Yanzu wannan kwangon shine gidanku?
Eh, shine.
Don Allah ka duba fa wani gida fa kamar an jera biskit. Ba kwa tsoron idan iska mai ƙarfi ya taso ya rusa muku da wannan gida?
Ai idan zaki kasance tare da ni, babu abin da zai sa ya faɗi.
Yanzu sai mu shiga, sai ka nuna min ɗakin da zaka aje.
To shikenan, mu je.
Daga wasa. Daga wasa. Daga wasa, wasa, daga wasa, wasa.
Ya na ga gidan naku shiru ne, babu kowa ne a gidan?
A'a, Umma na tana ciki.
To. Yanzu sai ka nuna min ɗakin da zaka sani a ciki.
Ai mun zo ma ga ɗakin. Kalla ki gani.
Uku.
Kar ki damu masoyiya. Ai dama zan kira masu gyara. Za a mana bayi ta ciki. Sannan a nan waje zan ɗan buga langa-langa na kicin inda ki dinga dafa mana abinci. Sannan zan kira masu fenti a fentin gurin kafin nan sai mu tare.
Amma gaskiya ka cuce ni. Yanzu wannan ɗakin kamar akulki, kamar ɗakin kaza, a ciki za ka sani? To bari ka ji in gaya maka. Ko karen gidanmu ba za a iya sa shi a cikin wannan ɗakin ya zauna ya rayuwa ba, balantana ni. Ina so ka sani, ka nemi matar da ta dace da kai amma ba ni ba. Ni matar ɗan gwamnati ne. Yana can ya tanadar min kayan alatu da ƙyale-ƙyale na more rayuwa da za mu yi da shi na jin daɗi. Ka rabu da ni mana amma.
Nan take na ji harbi a zuciyata.
Ta yaya kike tunanin zan iya cin rayuwa daga cikin ruhi? Ni fa a duniyan nan soyayya kaɗai na sani. Me amfanin gida mai cike da alatu da zinarai muddin babu farin ciki a cikinsa? Ke damuwa ki kawai ɗan gwamna ne, amma ba kya tunanin wanda ya mutu a kanki ɗan Malam Hudu. Ina so ki saka soyayyar ɗan gwamna da soyayyar ɗan Malam Hudu a mizani. A nan ne za ki fahimci wane ne yake miki soyayya ta gaskiya, wane ne zai iya mutuwa a kanki. Muddin ina numfashi a doron ƙasa, hawayenki bai taɓa faɗuwa ƙasa ba.
Daga wasa maganar ta zama gaske, ku sanar min mai zanyo nan take. Daga wasa zancen ba gaskiya ba ne, daga wasa ne, daga wasa.
Hayaniya me nake ji?
A dama Mufida ce.
To kuma na kamar tana ma magana cikin ɓacin rai.
A ba komai, dama ta zo ne na nuna mata inda za mu zauna, amma ba komai, ta ma wuce.
To ka gani yanzu lokacin makaranta ya kusa ƙurewa, kuma ka ce min kana jarabawa. Ya kamata yanzu ka shirya ka tafi makarantar nan, ka ji?
Ok, dama yanzu zan shirya.
To shikenan.
Daga wasa ne.
Ga wai yau babu abin tabawa ne?
Kamar ya abin tabawa?
Wato na ga mai kosai ta zo ta wuce ne baka siyan mana ba.
To kai fa ka cika ci ba, kamar ya ban siya muku ba.
To ga na ga na fito ko karya ban yi ba ne.
Ni ma nan ko karya ban yi ba.
To ga jiya ma Talatu ta kawo kayanta ma, ta kawo ɗinkin ta kala biyu. A ce ranar sati take so.
Ranar sati take so, ajiye ni ta yi. Bashin nawa nake binta? Eh, za ta ce ta ƙara kawo ɗinki. Ita ba ta biyan bashi ba.
Oga, Talatu ne fa.
Na ruwana da Talatu ce, ko Lami ce. Ko Lami ce, ba ruwana da wani Talatu, bashin nawa nake binta?
Oga, ni dai ban ce komai ba.
Amma ce wani abu sai in kwashe a tabufin in siya. Mu ga me za ta sa ranar bikin nata.
Oga, tun na babu abin taɓawa. Na akwai wannan oga. Na fito ko karya ban yi ba yau ɗin nan.
Ka ɗan taɓa shi dai. Kayan Talatin nan maga dama gaba ɗaya cinye su zami inda ina bin ta bashi.
Wato kai ma ka kama mana, aka ji daɗin shi.
Haka ne fa, bari in ɗan taɓa ni ji.
Ka ji oga, wai oga bai siya ma abinci ba, amma wai oga ya zo ka zai ji daɗin shi kai.
Normal ne.
Daga wasa.
Hello, Alhajin Allah, ya kasan wajen? To Alhaji, ta WhatsApp ko? Yanzu yanzu nan ma kuwa. Kap, dan kari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na dan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi? Kana da data? Wallahi ban da data. Me gida, samun data.
Na daina sai da data.
Me yasa?
Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsada, ga rashin inganci.
Wai dama ba ku da labarin Bilal Sada Soft? In dai matsalar data ne, Shakurumin Bilal Sada Soft.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba.
Za ka iya siyan lambobin data, wato data card, kuɗin wuta, duba sakamakon jarabawa,
katin waya, haɗa website, API integration da dai sauransu.
Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajarmu a Google Play Store. Masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sada Soft.
Ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasoft.com.
Yana da sauƙin amfani.
Muna aiki awa 24 a kowace rana.
Duk abin da ka yi ko ka siya, za ka samu biyan buƙata nan take.
Registration is free.
Kuma masu sana'ar sai da data, wannan damar taku ce.
Bilal Sada Soft.
Assalamu alaikum jama'a.
Shin kuna da labarin kamfanin da ke sauwake siyan kayan ku cikin sauƙi?
Musamman kayan aiki irin su man fetur, sufurin kaya,
kwalta, har ma da gine-gine. Kuna iya samun wa'innan abubuwan ne
a AGG Nigeria Limited.
Aiki a kan lokaci.
Kamfani ɗaya tilo a faɗin jihar Kaduna.
Siyar da kaya masu inganci.
Muna aiki awa 24 a kowace rana.
Farin cikin ku shine namu farin cikin.
AGG.
Riƙon amana.
AGG.
Cika alƙawari.
AGG.
Kamfani ɗaya tilo.
AGG. Alhaji Garba Gegu Nigeria Limited.
AGG Nigeria Limited.
Za ku iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka.
Kwarai kuwa, kamfanin AGG Nigeria Limited yana nan a plot 1035 opposite Airport Road, Manda, Kaduna. Sai kun zo.
Assalamu alaikum mutanen faɗin duniya, daga cikin gida Najeriya zuwa Nijar zuwa maƙotan Ghana. To nesa fa ya zo kusa. Lafiya uwar jiki.
Aini alhamdulillahi, wanda ma suke cewa ciwo na ba na tashi bane, to Allah ya kunyata su. Gani na warke gada gau, ƙarfi nake ji kamar yaro ɗan shekara 20. Dan gwari ma nake jira dan gona za mu tafi.
Alhamdulillahi baba, a ina aka samu waraka haka cikin sauƙi?
Na samu waraka ne tunda na fara amfani da maganin Almadina Islamic Healthcare Pharmacy Jaji.
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy.
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy.
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A matsayina na ciyaman na cibiyar warkar da al'umma al-Islamic Healthcare Pharmacy, ta tanaji magunguna daban-daban wa'inda suke matsalolin da suke damun al'umma a yanzu.
Kamar abin da ya shafi irin sanyi,
HIV, diabetes,
ciwon koda, paralyze,
malaria, typhoid, ciwon hawan jini, ciwon siga da sikila da paralyze da HIV, duk mun tanaji magungunan su kala-kala. Insha Allah rabbi, duk in kuka zo za mu gwada ku, sannan ba ku magani, mu dora ku akan ka'idojin magungunan da za mu ba ku ko muka ba ku. In Allah ya da za a samu mafita akan shi.
Wai ko kun san Tahir Fagge a samu wakili Abdul M Sharif?
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy shine maganin da muka sha aka samu zaman lafiya.
Kamar dai ni ɗin nan, ni shaida ne dan na sha na ji daɗi.
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy, a nan nake samun magungunan da nake ƙaurace ma cututtukan zamanin nan.
Wanda yake neman mu yana so ya same mu, kamar magungunan da muka gaya muku yanzu daban-daban. To in kana so ka zo inda muke, mun tanaji abubuwa daban-daban. Ga namban wayan mu anan 08031532399. Cibiya na Almadina Islamic Healthcare Pharmacy tana nan kusa da bakin kasuwan Jaji, kusa da babban masallaci. Insha Allah za ku same mu a wannan gurin, kuma ko da wani lokaci kuka kira mu, ba ma fushi, ba mu damuwa.
Almadina Islamic Healthcare sun tanaji maganinsa.
Kuma suna da ƙwararrun masana magunguna wanda duniya ta yadda da su. Sannan sun tanaji dukkanin injina na zamani wanda za a bincika jikin ɗan adam a gano cutar da ta dame sa a magance masa.
Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Saratu, an ya sanna zuwa. Yayin shigowa birni babu sanarwa?
To ai na gaba sai na sanar da ku ba.
To ai yaya da sai a dan miki dan shirye-shirye ko dan zabi da kaji a dan girka miki.
A'a, ai ba komai. Ai na zo na gan kuma wani abu ne.
To mu shiga daga ciki yaya, ko ruwan sanyi kya sha.
Wa alaikum salam.
Dama ke nake jira.
Ai maganar nema ya ƙare tun da gashi na kawo kaina. Kai ni ba ma wannan ba. Na zo ne in gaya maka wannan abun fa har yanzu bai samu ba. Saboda ka ga yanzu hidima ya yi min yawa, ga hidiman makaranta, ga hidiman mamana. So at any moment idan na samu zan kawo maka.
Shikenan, ba matsala. To amma kuma akwai abu da nake so ki. Akwai wani aiki da nake so mu ni da ke, wanda idan muka yi shi da mun yi nasara, duk wani abu da ke tsakanina da ke zan yafe miki, za mu kankare shi.
Wani irin aiki ne? Ka faɗa min kowane irin aiki ne zan iya yi maka.
Ok, yanzu zan yi magana da Rosh, zai tura miki da dukkan bayanan da ake ciki. Za ki zauna cikin shiri har lokacin da za a aiwatar da aikin.
To shi kenan.
Kamar da wasa, a cikin wasa, daga wasa, daga wasa lamura sai kaga sun zama gaske.
Tun ɗazun fa kai nake ta jira, ina ka shiga ne?
Haba Mufi, amarya a wajen ɗan gwamna, to ba ganin na ƙarsu ba?
Ni fa kaga ina ƙara ja maka kunne fa. Ni fa gaskiya ka iya bakinka.
Wannan bakin magashin na riƙe shi gum ya rufu.
Kaga dai idan har baka iya bakinka ba so kake in rasa ɗan gwamna. Kuma kaga idan na buga da na rasa shi.
A ina za ka samu arziki?
Haba, na ke na rasa ɗan gwamna. Ke, ni fa in amma zai kawo mani tangarɗa, zan iya mai dukan tsiya.
To na ji, ka zo mu tafi.
To shi kenan mu je.
Kai Isa. Ba na gaya maka na sake ganin ka da matana ba?
Ni ma kuma ba na gargaɗe ka cewa ba ka ƙara kira na da ni a matsayin matarka. Dala can mu wuce Isa. Sha sha sha.
Shirin Daga Wasa zai riƙa zo muku a duk ranar Alhamis ƙarfe 8 na dare a wannan channel namu mai suna Mazaje Ne.